Yakubu Yahaya Katsina, gwarzon kare martabar Manzon Allah, wanda shi ne zai yi ainihin comment game da wannan ainihin gagarumar muzahara da ta taso daga masallacin Juma'a, ta biyo ta hanyar ainihin masallacin Ɗahiru Saudi, Allah ya ji kansa, ta biyo ta Sabon Layi, ta biyo ainihin Magama, ta biyo gidan Tati, ta taho nan ainihin Kerau, ta biyo Ladan Wafa, muka ƙare a nan a stadium tsohuwa ta cikin gari. Ba da ɓata lokaci ba, saboda insha Allah an jima ma akwai tafsir, zan ainihin gayyaci su malam domin jawabin su na ƙarshe na wannan muzahara. Falyatafaddal shaykh masbuqan bi salawati ala Muhammadin wa ali Muhammad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wannan rana da aka fi saninta da ranar Ƙudus, kuma lokaci guda ranar raunana na duk duniya baki ɗaya. Na gaba-gaba a cikin raunana su ne Falasɗinawa, waɗanda aka yi makaka gida aka mamaye ƙasarsu yau shekara sama da 70, ana kashe su maza da mata da yara, ana kuma ci da gumunsu, ana rusa gidajensu. Ba wata rana da za ta fito ta faɗi face an kashe wani daga cikin waɗannan bayin Allah, ba tare da duniya ta mai da hankali ba. Kasantuwan su Yahudu waɗanda suka yi kaka gida suka tare a wannan ƙasa, su ne suke juya duniya ɗin, su suke da Majalisar Ɗinkin Duniya. Shugaban da duk bai sa hannu ya bi su ba, to za su yi maganinsa, su kawar da shi, ko su yi masa sharri, ko ma su kai shi gidan yari su kulle. Saboda haka ya zama ma shugabanni dole su miƙa wuya, daga ciki ko har da shugabannin ƙasashen musulmi na Larabawa, musamman irin su Saudiya da irin su Bahrain da sauransu, wanda su sun haramta ma a irin waɗannan tarurruka ɗin, saboda suna ganin kar a tsokano masu. Amma alhamdulillahi, Allah ta'ala madaukakin sarki da yake ba sauri yake ba wurin ɗaukar kowane irin mataki. A kwana a tashi Allah ta'ala ya tayar da Imamu Khomeini rahmatullahi ta'ala alaihi, ya yi zamaninsa, yayyayinsa, wanda har yanzu zamaninsa ne, ya ba da fatawan cewa duk juma'an ƙarshen Ramadan al'umman musulmi na duk duniya su haɗu su nuna goyon bayansu ga Falasɗinawa da kuma kushe Yahudawa da faɗin zaluncin da suke bayan Allah. Wannan kawai ya zama kaman wani abin da ake ce ma referendum, wato ƙuri'an raba gardama. Ƙuri'an raba gardama, wannan rana ta zama ƙuri'an raba gardama tsakanin al'umman Falasɗinawa da wannan suka mamaye masu ƙasa, Yahudawa. Su wane ne ke da goyon bayan duniya, su wa ke da goyon bayan al'umman musulmi? Wannan rana sunanta ranar referendum, ranar ƙuri'an raba gardama. Yau an raba gardama, mutum miliyan nawa ne ya fito a faɗin duniyan nan yana nuna goyon bayansu ga waɗannan bayin Allah, waɗannan raunana? Mutum miliyan nawa ne maza da mata suka fito da safe da marece? Wasu ma yanzu ne safiyarsu take yi za su fara, wayansu kuma tun ɗazu safiyarsu ta yi sun gama, mu kuma yanzu muke namu. Mutum nawa ne? Sannan mutum nawa ne suka yi jerin gwanon goyon bayan Isra'ila? Duk da yake mun san akwai baƙaƙen Yahudawa, akwai su a Najeriya, akwai su a Najeriya, akwai su a Niger, akwai su a Ghana, akwai ko ina suna nan. Baƙaƙen Yahudawa masu hidima ga Yahudawa. Sun sani ko ba su sani ba, ballantana ma sun sani. Ba da za a yi mutum ya kama hanyar ɓata bai san hanyar ɓata yake a kai ba. Ba da za a yi mutum ya ga wannan taron al'umma ɗin sannan ya ce yana da wani abu da zai ƙalubalanci wannan taron na cewa shi ne akan daidai, wannan taron akan ɓata yake. Ko ba komi dai, ba abin da ake cewa daga Allahu akbar sai la ilaha illallah, sannan kuma sai tutocin la ilaha illallah, sannan sai mumine kake gani maza da mata da hijabi, sannan kuma kowa da a bakinsa akwai azumi, sannan kuma kowa shirye yake abin da ake mai Falastinawa a yi masa a nan. Ba wanda bai shirye sadaukar da rayuwarsa ba domin 'yan Falastin. Ga alamu Isra'ila ta fara zuwa ƙarshe insha Allah. Kuma akwai tasirin irin wannan tarurruka na duk shekara. Al misali, yanzu cikin wata ɗaya ko biyu da ya shuɗe, ko in ce bari in ce cikin wata 2 dai a taƙaice, Isra'ila ta rikice, su kansu sun rasa kan gadanta. Sayyid Khamenei hafizahullah ya shekara 10 ta wuce ya ba da fatawa, ya ce nan Yahudawa ba za su shekara 25 cikin Falasɗinu ba sai sun fita. To yanzu an shekara 10 saura 15. To yanzu sun fara gangama kayansu. Yanzu ana magana mutum miliyan 2 na barin ƙasan yanzu haka. Yanzu magana da ake, Yahudawa kamar miliyan 2 suna ganin gara su koma inda suka fito, saboda sun tabbatar cewa ba ƙasar su bace. Sannan kuma ƙasashe waɗanda suka tsayi bayan Falasɗinu kamar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, kamar Siriya, kamar Lubnan da sauran ƙasashen musulmi, to kullum ƙara ƙaimi suke yi. Ko shekaran jiyan nan Iran ta fitar da sababbin makamai nau'i daban-daban daban da ba a taɓa ganin irinsu ba, guda dubu da kusan 400. Sababbi gau, saboda a tauni tsakuwa don aya ta ji tsoro, saboda in ma suna ja suna ganin ranar Ƙudus barazana ne, to ga wata barazanan kuma. Saboda haka Oslo ba ta yi amfani ba. Taron Oslo wanda 'yan Falasɗinu masu sassauci, 'yan siyasan Falasɗinu masu ci da gumin Falasɗinawa suka taru a Oslo, aka tsatsaga Falasɗinu, aka ɗiban ma Falasɗinawa 'yan wata ƙasa, 'yan kaza da sauransu. Taron Camp David bai yi ba, kai Sykes-Picot ma da aka yi tun asali ma bai yi ba. Sykes-Picot ya rushe, Oslo ta rushe, Camp David ta rushe. Saboda haka ba abin da ke magana yanzu sai ranan Ƙudus. Kuma ranar Ƙudus ɗin nan, kar ku ɗauka fa in an yi ranar Ƙudus fa an gama kenan. Daga yau ɗin nan aka gama, to za a sa ɗan ba na Ƙudus ta baɗi, shirye-shiryen da za a yi, matakan da za a ɗauka. To kuma abin yana ƙara gaugawa. Na ji labarin masu cewa Iran ta cika shiga hanci da ƙudundune, ta cika takurawa, an sa mata takunkumi, an yi mata, an yi mata, an yi mata. Har ma America sun shiga majalisa sun jefa ƙuri'an Allah ya isa ga Iran, wai a sa mata ido, Allah ya isa. To ka gani, kura ta san gidan mai babbar sanda. Wato har sun ƙure ƙoƙarinsu, sun ƙure iyawarsu. Saboda haka kawai yanzu Allah ya isa. To dama mun ce akwai wanda ya isa banda Allah. To kuma ya isar masu. Kullun kullun taken su shine hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Taken su kenan. Saboda haka kun taya su, kun ƙara masu ƙarfi. To haka kuma kun san wannan Yahudawa, duk wani mutum da aka samu a ko duk faɗin duniyan nan ya ɗaga masu yatsa, za su karya yatsa. Haka Yahudu suke, saboda suna da ma'aikatansu ko ina, shugabannin ƙasar nan su suka dasa su, duk abin da ake ɗin nan su suke sawa ana yi. Ɗaya daga cikin wanda ya tsone masa ido a cikin duniyar nan shine As-Sayyid Ibrahim Zakzaky hafizahullah. Yana daga cikin ciwon cikin Yahudawa, ciwon idon Yahudawa. Saboda haka ne suka ɗauki matakin a yi masa abin da aka yi masa ta bayan fage, suka zagayo ta wurin yaronsu Muhammad ibn Salman. Muhammad ibn Salman ya fito ƙarara gidan rediyon Jamus, ya hira da jaridar Times, ya faɗa ƙarara cewa su ne suka sa aka yi ma Malam Zakzaky abin da aka yi masa. Aka kashe masa 'ya'ya, aka rusa masa gida, aka tarwatsa masa makaranta, aka kashe masa almajirai, ba a gushe ba ana kashewa har yau. Saboda wannan mutane suka biyo ta wannan bayan gida suka yi abin da suka yi. Kuma bayan duk abin da suka yi ɗin nan, kuma suka hana a saki malam. Domin sun ƙi saki malam, yana ɗaurin talala har yanzu. Fasfot ɗinsa da ya kamata ya gabatar ya samu ya fita waje ya samu magani, saboda harsasan da suke cikin jikinsa da cikin kansa da na iyalinsa, 'yan iskan sun hana. Amma dai Allah ɗin ya nuna musu shi ne Allah. Allah ya nuna musu shi ke rayawa, ya rayar da malam. Wannan abin da muke ma da umarnin malam da irshadinsa da nuninsa. Saboda haka yana nan, yana tare da mu, kuma Allah ta'ala yana jibantar lamarinsa. Kuma insha Allah ta'ala sai kun ƙare yana nan, kuma sai aikinsa ya kammala insha Allah. Muna fata Allah madaukakin sarki ba daɗewa kusa-kusan shekaru, Allah zai ba mu dama mu je masallacin Ƙudus mu yi sallah insha Allah. Domin yana daga cikin sunna in mutum ya je Makka, ya je Madina, ya je Ƙudus. To muna fata Allah nuna mana ya zama da mu za a raya wannan sunna. Allah sa mu ne ɗiba farko wanda za su yi wannan.
Shahidai ne ko? Ok. To, kamar yadda nake faɗa cewa wasu wurare ba mu san yadda za a tashi ba, kuma inda za ka saurara duk duniyar nan za ka ji an tashi lafiya, amma banda Najeriya, saboda yaran Yahudawa sun yi ƙarfi a Najeriya. Yaran Yahudawa duka je da ake gaya ma a Kaduna, dan na san na Abuja, kuma a Kaduna su ma sun auka ma 'yan uwa, ana tantancewa yanzu haka marasa lafiya da waɗanda suke shahada. Menene na kisa a cikin irin wannan? Magana ce ta bayyana ra'ayi, magana ce ta bayyana ra'ayi, kuma constitution ya ce kowa na da 'yancin ya bayyana ra'ayinsa. Mu kuma ra'ayinmu kenan, kuma addinin mu kenan, kuma aƙidar mu kenan. To menene na a yaƙe mu ko a karbe mu? Wa yake da makami a nan? Wa kuka kama da makami a ina? Wuƙa ko baka ko bindiga? Bilhassil ma mu magana muke ta hankali da ilimi, ku kuma kuna sa makami kuna hauka, kuma wannan haukan naku zai zo ƙarshe insha Allah. Shekara 40 ba wasa bace, an daɗe ana yin wannan abun, an yi kashe-kashe, an yi abin da ba yi ba a garin nan. Garin nan kawai misali ne, 1991, 19th April, a irin wannan watan muke ba a yi ba. To ina yake? Ina 'yan uwan suke? Ina harkar take? Ta ragu ko ta ƙaru? Saboda haka lokacin da ake takurawa, sannan kuma abin ke ƙara bunƙasa, kuma duk inda aka fi takurawa nan abin ya fi tabbata. So dan da yake dai shaidan bai ɗaukan darasi, kullun shaidan yana ganin cewa za a yi ba shi, bari ya taya. To in kun shekara taya mu, ƴan uwanmu da kuke shahadantarwa, jari muka zuba, ba hasarar su muka yi ba, jari muka. Na'am, za mu yi kukan rabuwa da su saboda sabo, amma dai jari muka zuba. Maimakon kowane shahidi ɗaya, Allah kaɗai san wanda za su ɗago a cikin harkar nan. Allah kaɗai san albarka da za a samu albarkacin shahada kowane mutum, ko ba lura ba. To muna fata Allah ya ba mu sabati da istiqama. Allah ya ɗaukan ma Falasɗinawa, ya ɗaukan ma malam fansa, ya ɗaukan ma dukkan mazalumai, da'ifai, mustad'afun a duk duniya, wanda mutane suna cikin mustad'afun amma suna ganin cewa wannan abun bai shafe su ba. Suna cikin zalunci da danniya, suna cikin mummunan yanayi, amma suna ganin wannan abun kaman bai dame su ba, wasu mutane ne ya shafa, wasu 'yan tsiraru. To a kwana a tashi, insha Allah ta'ala zai hada da kowa da kowa, kowa zai yaƙi zalunci insha Allah. Abin da yasa ba a yaƙi zalunci ba, kowa yana jin yana da 'yan madafa, madafa za ta subuce ai. Za a wayi gari ba madafan, ba madafan. Wannan abin da muke kawai shine mafita, kuma shi za a yi. Kuma wannan muna ba da rata in Allah da kowa ma zai zo yayi. Saboda haka ba mu rigima da kowa, ba mu faɗa da kowa, ba mu jin haushin kowa. Abin da ya cizo mu muka zo, shi ma za ya cizo su su zo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insha Allah.
لبيك إمام الخميني، لبيك يا الزكزاكي، لبيك يا الزكزاكي.
Tattare shi. Maila. Suna magana. Ai wannan waya da matso kai ba buɗa za ka ba, kai wannan ka ta cire yawa.
Mutum ɗaya na iya wannan aiki, mutum ɗaya na iya.
An taimaka masu ba wai live ake fejin malami. Yawa.
Can a tsaida, can a tsaida. In suka wuce can baya a tsaida. A tsaida na can, can a tsaida. Nan a hita, da Allah a hita. A buɗa.